رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درسنا 18 cikin littafin مصطلح الحديث والنفر العلامة المفسر الفقيه محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Idan ba manta ba, muna cikin matashin da malai mataki da al-mawdu', wato hadisin da yake hadisin ƙarya. Mun tattauna waɗannan matsaloli inda muka ji da ake kira da al-hadithul mawdu' da kuma hukuncin rawaito hadisi mawdu'i da kuma hanyar da ake bi a gane hadisai mawdu'ai. Har inda muka zo kan gabar da malam ke magana kan walwadi'una kathiruna wa min akabirihim al-mashhurin. Malam ya kawo mana cewa wanda suke kirkiro hadisan ƙarya mutane ne masu yawa, amma daga cikin manya-manyan su shahararru sai malam ya ambata mana waɗansu, kuma ya ga cewa su maƙaryatan nan asnaf, jama'a ne daban-daban. Na ɗaya ya ce akwai wanda zindiƙai ne, manufarsu ta ƙirƙiro hadisan ƙarya ruguza musulunci da lalata aƙidar musulmi. Jama'a ta biyu wanda suke ƙirƙiro hadisan ƙarya don su samu neman kusanci a wajen jagorori da shugabanni. To muna cikin ta gaba ta uku ne sai lokaci ya ƙure muna, inda malam yake cewa salisa, jama'a ta uku daga cikin maƙaryata masu ƙirƙiro hadisan ƙarya, shahi na 25. Malai ce almutazallifuna, wanda suke neman kusanci ko ka ce matsayi ko neman daraja, ila al'amma, zuwa wajen gama garin mutane, zuwa ga al'umma, bi zikri al-ghara'ib, ta yadda za ka yi suna kama mutane bakin ababe, zaman to bakin ababe suke talakantowa. Mutum ya sai kawo abin da yake gari ba ko wanda ba sani ba. Targhiban, abin da yasa za ka baƙon abin wai na kwadaitar da mutane zuwa ga ibada ko aikata wata nafila ko wani aikin alkhairi. Aw tarhiban, ko kuma domin a tsoratar da mutane daga azaba ko kuma kamun Allah madaukakin sarki ko kiyama ko kabari ko abin da ya kama da haka. Aw iltimasan lil mal, ko domin tara dukiya. Irin wanda za ga an zo an yi wa'azin nan, an yi caji, an yi caji, an ka hadisan ƙarya, sai a buɗe ƙofar taimako da neman sadaka. Sai a buɗe ƙofar taimako da neman sadaka. Asali idan an gama wa'azi a nemi taimako, hanya ce wadda masu yin ta manufofin su sukan sha bambam. Akwai wanda manufa ce kyakkyawa, kawai munasaba ce ta kama, an gama wa'azi aka nemi taimako, munasaba ce, ba wai ɗabi'a ba. Amma akwai ɗabi'ar su ce sun mai da wa'azi wata kafa ta tara kuɗaɗe, musamman waɗansu daga cikin matasa wanda ba su da sana'a. Sai a ce a yi wa'azi za a gina makaranta ko taimakon marayu ko taimakon da'awa ko kaza, ko sai su kwashi kuɗi. Au jahil, ko wanda suke wa'azi suna kawo bakin ababe da hadisan ƙarya don neman daraja a wajen mutane. Mislu al-qussas, malai ce misalin waɗannan kamar irin masu wa'azi da kissoshi, alladhina yatakallamuna fil masajid,
wanda suke magana cikin masallatai.
Sai a tashi ita wa'azi cikin masallaci, musamman wani lokaci za a ga wani ba ma san shi kawai an gama ne zai ɗan sun kuye mai liman sallama ya ce ina da kalma, to shi kenan sai ya tashi ta kawo garayi da bakin abada fil masajid wal mujtama'at, da kuma cikin society na al'umma, cikin jama'a ta al'umma, su yi wa'azi bima yuthiru dasha, da abin da zai ruɗa da ƙwaƙwalwarka. Dasha ita ce alhaira, kamar ga kawo ruɗu, kana mamakin wannan kissa da wannan lamari, to sai ita kama irin waɗannan kissoshi, abin ya baka mamaki, ya rudar da kai, ko ya ta ɓangaren birgewa, ko ya baka tsoro, ya hirgitar da kai, Ko abin da ya kama da haka, min gara'ib, na baƙin ababe da suke kawo, na baƙin ababe da suke kawo. Mutum ya zo misali a babin ma zai na sai kuɗitar da mutane yin aure, sai ya ce musu idan mutum ya yi jima'i da matar shi in yana da aure, to kamar sun kashe kahiri 70,000 ne. A wannan yuthiru dash, kwanciya guda a ce kamar ka je jihadi ne a zamanin annabi ka kashe kahiri 70,000, to mi zai haramta kai aure? To shi ke daman me lil isara, dan azaburar da kai ne kawai. To kuma amma ƙarya ce a kai mata. Ko a ce raka'a biyu na gobro na mai mata daidai suke da raka'a 70,000 na wanda baya da mata. Ko kuma yana hadisan shi'a na ƙarya cewa wanda ya auren mut'a wai in yazo, in mutum ya yi muta, in yazo yana wanka duk digon ruwa mala'ika 70,000. Kaga wannan duka hadith makzuba, ƙarya ce kawai. To sai ma ya ce nuqila 'ala al-imam Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in. An nakalto daga malam al-imam Ahmad, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani, wa Yahya ibn Ma'in. Wannan jigajigan malamai ne. Imam Ahmad ma'ruf, sananne ne a babin fiqh, sananne ne a babin aqida, sananne ne a babin hadisi. Yahya ibn Ma'in an yi sanin shi da harkar jarh wa ta'dil. Yawa, to da Imam Ahmad da Yahya ibn Ma'in, wannan labari za ku ga mai tahqiqi ya sa a ƙasa cewa al-Imam al-Qurtubi ya kashi a cikin tafsirin shi, haka yana cikin Tahdhibul Kamal, haka yana cikin al-Jami'u li adabir rawi wa akhlaq as-sami', annahuma sallaya fi masjid ar-Rasafa. Imam Ahmad da shi da Yahya ibn Ma'in suka zuwa wannan masallacin suka yi sallah. Bayan sun gama sallah, faqama qasun yaqussu, irin yan wa'azin kissoshi, sai wani ya tashi yana da kissa. Faqala, can ko cikin kissar sai ya ce haddathana Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in. Yace ai babban malami Imam Ahmad ya ba mu labari da babban malami Yahya ibn Ma'in, thumma saqa sanadan, sannan ya ci gaba da koro isnadi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, cewa wai Annabi ya ce, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, khalaqa Allahu min kulli kalimatin tayran, duk wata kalma da ke cikin wannan jumla din, Allah zai halicci tsuntsu a madadin wannan kalma. Min qaruhu min zahabi, tsinin bakin nan nashi za a mai na zinariya. Warishuhu min marjan, fika-fikin shi, ko kace rish, gashi, an fahimta, to za a yi shi da marjan, sinadarin da ake kira marjan, irin duwatsu ne aka masu kima da tsada. Wa zakara qissatan tawila, ya ci gaba da koro wata kissa mai tsawo. Falamma faraga min qasasihi, lokacin da ya yi da kissoshin shi, wa akhadha al-atayat, daman can ne ake so a isa, sai kuma aka fara ka taimako, wanda ya kawo taimako, wanda ya kawo taimako, wanda ya kawo taimako. Yanzu idan kuka lura, ‘yan Ikhwan yana daga cikin irin uslubinsu da manhajinsu, idan suna so su tara kuɗaɗe ga al'umma, to sai a saka wata matsala gaba, wadda ita matsalar tana so sama duk musulmi ne. Sai a zo misali a yi wa'azi, a yi caji, a yi caji, a yi caji, a ce mutanen Falastinu ana kashe su, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Yawan sai a motso ma da imani. Bayan wannan sai a ce mi zai cutar da mu in mu haɗa musu taimako? Allahu akbar. Sai a ce ya gaji su kewaya. To na daga cikin mutanen da suka yi kowa ƙware wannan salon, malaman Ghana. Malaman Ghana za ga su in cajin ya yi caji ba, sai ga mutum ya ce bai karɓa sai mai shika 100. Ina masu son aljanna su ba ni shika 100 100, mutum 50 ya gama da shika 100 100, a dawo yan 50 50, a dawo yan 20 20, a dawo yan 10 10, har a dawo yan shika 5 5, har a ce to yanzu an buɗe kowa ko ba kuɗi ba, mai waya, mai agogo, mai kaza, mai kaza. Na taɓa ganin wanda da aka zo aka yi Bashir Gana ne wa'azin, ya yi caji, aka yi caji, ya zo ya hau mimbari ya ce ya ba da kashi fi sabilillah, bai da abin da zai bayar.
Wani ya cire santir ɗin shi ya ba da ci gashi. Sa'alar masa nusu wannan duk sun yi ta talla aljanna da irin wannan sa. Saboda wata ƙofa ce wannan da na ake tara kuɗaɗe. Allah wani bakin sarki ya sauke. Ba haka za ku suke ta ana wani lokaci taimakon da gaske al'umma addini ne za ta yi, wani taimako, wani lokacin kuma waɗansu aljihunsu ne, waɗansu aljihunsu ne kawai. Karatun nan ababe da yawa za ku ji a ciki. Duk malaman kissoshin nan da sauransu sai ya biyo ta kansu. Falamma faraga min qasasihi, lokacin da yi da kissoshin shi, wa akhadha al-atayat, yayi ta ba da, aka yi ta karɓan kyaututtuka ana ta bashi. Ashara ilayhi Yahya bi yadi, bayan ya gama karɓan taimakon sai Yahya mai ishara da hannun shi, kamar ya mai ishara ce ya zo misali. Fa aqbala, sai ko ya fuskanto Yahya dan Ma'in mutawayyiman, a kwakwalwar shi ya rudu da wannan kiran da Yahya ibn Ma'in ne mai cewa linawalin, kamar ya kira shi ne dan zai zo ya samu wani abu. Kamar yana ana cikin karɓar taimako a masallaci sai kai mutum ishara ka ce mai zo, kaga mi zai a guja zai zo, zai tsammanin zai zo karɓan kuɗaɗe ne. To fa aqbala, ya fuskanto mutawahhiman, yana mai wahami, linawalin, cewa zai samu wani abu ne a wajen shi. Fa qala lahu Yahya, Yahya ibn Ma'in sai ce: man haddathaka bi hadha alhadith? To wannan hadisi da ka koro kace annabi ya gaya ma, wa ya gaya mashi? Kun ga ashe ne magabata idan mutum ya zo ya banna a cikin wa'azi ba a bari shi dire, ba a bari mu a inda ya haɗa bannan nan cikin masallaci nan take za a rusa da ba a bari jama'a ta wuce. Kenan ko dai ya zamanto yana idawa ka kira shi ke ka kwatanta mai, in ya karɓa shi da kanshi ya roshe, in kuma bai karɓa ba kai ma ka tashi kai mukaddima kawai ka rusa shi. A musulunci ba ka zuwa ka bata mutane aqida, ka kawo bid'a, ka kawo shirka, wai sai a ce a wai an yi mai haka an ci mutunci. To shi ba ci mutunci addini ba, musulunci bai san wannan. Da haka ko dai ka gyara da kanka ko kuma a gyara, wannan ita ce ka'ida. To wallahi wannan ka'ida ganin shi wajen ƙungiya, sai mutum ya hau mimbari ya karanta hadisan ƙarya, mutum ya ga aqidu miyagu, ya rosa sunna, amma kuma duk sai an take ba mai cewa komai. Ba a baki sai dai ka yi da wanda zai ce wallahi ni da kaina dai wa'azin nan bai ina ba su a cewa da ya, amma kuma kai shi za a kan mimbaran masu jingina kansu ga sunna daga cikin ƙungiya ake taskiya ga Sayyid Qutb, ake wanke sai Ikhwan, ake sukar wadansu daga cikin manya-manyan malaman sunna ma take shuru. Amma kana taba ƙungiyar ba za a zauna lafiya. Da wannan yana cikin sharrin ƙungiya. Za a wayi gari in dai aka taɓa ƙungiyar ba za ka yi haƙuri ba, amma na iya taɓa sunna sai ka yi shuru, ba za ka ce komai ba. Kana sai ya ce mai Yahya ibn Ma'in, kana ya ce Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in. Ya ce malaman suka bani wannan hadisi Imam Ahmad ne da Yahya dan Ma'in. Fa kala sai Yahya ibn Ma'in ya ce mishi: ana Yahya ibn Ma'in wa hadha Ahmad ibn Hanbal. Ce to Yahya da kake cewa ni ne Yahya dan Ma'in, to kuma wannan da kake gani shine Imam Ahmad. Ma sami'na bi hadha qattu fi hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mu dai wannan hadisin naka ba mu taba jin shi ba ko so ɗaya. Fa qala al-Qasi, dan kissar sai ya ce: lam azal asma' anna Yahya ibn Ma'in ahmaq, ma tahaqqaqtu hadha illa hadhihi as-sa'a. Yace Allah sai na jima ina jin labarin cewa Yahya dan Ma'in wawa ne, amma ban tabbatar ba sai a yi. Shi wa ke gaya shi dan kissa yake cewa ai daman ya jima, da jima ina jin labarin ke cewa kai wawa ne, amma ban tabbatar ba sai yanzu. Shi yasa ya ce lam azal, ban gushe, asma'u, ina jin labari, anna Yahya ibn Ma'in ahmaq, cewa Yahya dan Ma'in wawa ne. Ma tahaqqaqtu hada, ban tabbatar da wautar taka da wawancin ka ba, illa hadhihi sa'a, sai dai a wannan lokaci. Yace ka anna laysa fiha Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal ghayrukuma, wai ka anna laysa fiha, kai ka ce cikin duniyar nan babu wani Yahya ibn Ma'in da wani Ahmad ibn Hanbal wanda ba ku dudin nan ba. Yahya ibn Ma'in nawa akwai duniya, Ahmad ibn Hanbal nawa akwai a duniya? Laqad katabtu, wata sabo ƙarya.
Laqad katabtu an 17 Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in. Yace Yahya ibn Ma'in da Ahmad ibn Hanbal akalla na rubuta riwayoyi daga ire-iren su guda 17. Wato ya haɗu da malamai 28 kenan ko? Kenan Yahya ibn Ma'in ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai guda 17. Ko wani 17. Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal 17. 17 gida biyu za su. Ya wuce 20 da, ha? 34. To 34 ya haɗu su. Ma'ana yan saboda yana ganin ya yadda cewa waɗannan, wannan da wannan su ne Yahya ibn Ma'in da Ahmad ibn Hanbal, kamar yayi kunya. To sai ya ƙara ƙirƙiro sabuwar ƙarya. Ya ce Ahmad ibn Hanbal da Yahya ibn Ma'in guda 17 ya haɗu su. To da Ahmad ibn Hanbal ya ga wannan sakarcin, fa wada'a yadahu, fa wada'a Ahmad kummahu ala wajhihi. Saboda jin abun akwai kunya, sai Imam Ahmad ya kama hannun rigar shi ya rufe fuskar shi. Ba mamaki ko dariya yake ko abin da yake. Wa qala da'ahu yaqumu, sai ya ce ma Yahya ibn Ma'in, ya ce da'ahu yaqumu, bar shi ya san inda ya, bar shi ya tashi, bar shi ya. Fa qama, shikenan kuma shi kunya sai ya tashi. Kal mustazi bihima, har wani ma izgili yake musu. Ya tashi cikin wani yanayi da kamar yana musu izgili, yana ganin kamar ba su waye da kaza kaza da sauransu. To kaga irin waɗannan maƙaryata akwai su. Irin waɗannan maƙaryata akwai su. Sai mutum ya je ya aiki da, wani lokaci ya aiki da sunanka. A nan wurin da nake zaune muka na zaunar da wani, shi ma yana mai irin wannan ƙarya. Ya je yana buɗe makarantun mata cikin gari, yana ya dasa makaranta, yana karɓan kuɗi da sauransu. Da aka tambaye shi, ce shi na'ibi na ne. Ya ce shi na'ibi na ne. Ce in bani nan ma shi ke ba da sallah. To abin da Allah ke, da Allah ya tashi kama shi, ɗaya daga cikin ɗalibai masu zuwa karatun magariba, sai mata shi ta zo shiga makaranta. Sai ya ce gaskiya shi bai gamsu ta shiga makaranta, sai ya ta ce a mutumin nan wa na'ibin malam, ku da su wurin malam kuke karatu. Ya ce na'ibin malam ce, kuma ni ban san shi ba. Sai ya ce shi kenan zai haɗu da shi. Sai ya gan shi. Wallahi mata gare ni kaza kaza, ya ce eh, ta ce mun kuma kai ɗalibin malam ne kuma na'ibin shi, ce ƙwarai. To kuma yana rikodar shi, yana ɗaukar shi a waya. Bai sani ba. Ya ce mishi shi na'ibina ne, in babu nan ni ke, shi ke ba da sallah. Ya ce kana zuwa karatu wajen shi? Ya ce eh. A wani lokaci ya ce bayan magariba. Ya ce bayan magariba? Ni ma bayan magariba nake zuwa karatu. Ya ce a mai yiwuwa kahin in zo ka tashi ko kahin, ma'ana dai ba mu nan isko. Ya ce kuma kullum. Ya ce shi dai bai gamsu. To shi ne sai isko ne ya bani na saurara. Ya ce to ya shi ne muka yi sallar la'asar, sai ya sallah wancan magana. Sai na kira shi. Ko suna zaune. Ya ce mishi kai, sai ya so ya mai irin na Yahya ibn Ma'in. To kai ya kai kana zuwa kana yawo da sunana, kana cewa kai na'ibi na ne, cewa shi bai rasa darajar da sai ya aiki da sunana. Na ce mishi haba. Ba washi ta yi ta ce mishi muryar ka na aka same ta. Muryar ka tana a waya, ba wai shi ta yi ta ce. Daga nan sai ya ji kunya. Ya ce mishi to wallahi a yau dai Allah ya tsira da ni. Amma in na ji wani bayan wannan, wallahi za ka san ɗan yaki dukiya ne. Kusan Bahaushe ya ga haka ko? Ko a ce za ka gane shayi ruwa ne. To bayan wannan ma sai cikin gari yana tonon sa hayaniyar, sai da na ji ma wata ran yi tudu da shi. To duk irin waɗannan ababen sai ku rinka taka tsantsan da su. In ka zo kana da'awa ko kana karantarwa, akwai mutane da yawa wanda za su matsu. Kuma kusan wani abu, wallahi Allah ne ya kama shi. Wata rana a daidai nan lokacin da muke zama muna karatun magariba, sai ya rungumo Sahihu Muslim da mujalladan shi guda huɗu da waɗansu littattafai, da ya zo sai ya zube su gaba ya ce min karatu ya zo. To abin sai ya bani mamaki. Na kalli Sahihu Muslim, na buɗa, na ga alamomi da sauransu. Ya ce mishi kai ga alamu ma duk ka karanta wannan littafi? Ya ce duk ya karanta. Ni ce kuma kake so karanta? Ya ce a maimai ne. To sai ne mamaki a ce mutumin da ya karanta Sahih Muslim kuma ya zo karatu ya zo da mujalladi huɗu. Ai da juz'ul awwal za ka zo shi mujalladi na huɗu. To kuma da yake Allah ya kaddara wannan abin zai so ya faru, ba ɗaya ranar da kuma na taɓa bika mai karatu.
Daga nan bai sake, inda ya taɓa bita ko so ɗaya ne, kaga yana da hujjar gobe ya ce wallahi, to sai Allah ya hana shi karatu. Kullum sai dai ɗan biyo a gaisa kaza kaza da sauransu. A satin nan ma na haɗu da shi nan kan titi yana shan taba a tahi. Eh, to ka dubi irin wannan. Ya taɓa kawo wani a matsayin doman. Mun gama sallar juma'a ya zo da wani nan. Ashe ma soja ne. Yana ganin wajen ƙaunar shi yake zuwa. Da ya zo wajen ƙaunar shi sai yake ce mai shi ba zai bai ci gaba da zuwa wajen ƙaunar shi, tunda bai da tabbas ɗin zai aure ta, kuma kar a zo wani abu ya faru. Sai ce a zai aure ta. Ya ce me ke bani tabbas za ka aure ta? Ya ce zan baka tabbas da jagoranci na lima. Ya ce ka zo mu haɗu nan juma'a. Ka zo na. An gama juma'a ya zo muka gaisa. Dama yana ɗabi'ar kai. Aka gama juma'a yakan zo waje nan a ɗan gaisa a ɗan abu. Shi kenan. Sai ya ce min aure ne yake so ya kuma ni ne zan mai jagoranci. Ya ce to. Ya ce amma dai yanzu bai shirya ba, ga wani yarinya kaza kaza. To ka san dama ɗaliban ilimin hadisi na Allah ke ruwa muna ci. In dai kana aiki da ka'idodin da kake karanta na ilimin hadisi sai ga Allah ya sani. Yana gayan haka sai ce gaskiya ban san ka ba. Iyakacin sanin da nema bai wuce nan ya gama sallah mu gaisa bakin take. Ban iya ɗaukar lamunin cewa zan ma jagorancin aure, ba wai jagoranci kaɗai ba. A'a, wai a baka damar ka ci gaba da neman yarinya a babin aure ba tare da an ɗaura aure na zuwa shekara 1 ko 2. Ki ba ne. Ba ka yanci wallahi ba ne. Shi kenan. To bayan ya tafi ne sai shi wani yarinyar ta sai yake ce mai shi soja ne kaza kaza. Ya ce mutum wallahi ya ji daɗin haka. Ya ce tunda inda na amince shi wanda amince zan ce wallahi ban san shi ba. Ba abin da na sani game da shi. Majhulul hal. Abin da malaman hadisi ke cewa majhulul hal. Irin wanda kuma dan haɗuwa haka kawai. Shi kawai bakin abin da na sani ne. To kaga irin wannan idan kai sakaci game da su to sai a wayi gari shi tai ma ƙarya. Kuma jama'a za su gamsu. Tunda su waɗancan mata da aka gama makarantu sun yarda cewa na ibin malami. Allahu musta'an. Malati rabi'an lahu al-mutahammisuna lid-din. Akwai maƙaryata wanda suka kirkiro hadisan ƙarya saboda hamasa, wato kishin addini. Wai saboda tsantsar kishin addini sai mutum ya kirkiro ma annabi ƙarya. Yad'una ahadith fi fada'il al-islam, su zo su kirkiro waɗansu hadisan ƙarya don tabbatar da falalar musulunci. Wa ma yattasilu fihi, da abin da yake saduwa da musulunci, ko dai falalar musulunci da kanshi, ko abin da yake da alaka da musulunci. Wa fi zuhdi fi dunya, da kuma hadisan da ke bayanin takatsantsan da duniya, wa nahwi zalika, ko abin da ya kama da wannan. Kamar hadisan yi wa iyaye biyayya, hadisan tsoron kabari, hadisan tsoron azabar kabari da sauransu. Saboda mai liqasdi iqbalin nasi ala din, wai manuwarsu liqasdi iqbalin nasi, domin manuwar mutane su fuskanci ala din addini, wa zuhdihim fi dunya, kuma mutane su rinka takatsantsan da duniya. Mislu Abi Isma Nuh ibn Abi Maryam qadi Maru, kamar Nuh ibn Abi Maryam alƙali ne na garin Maru. Kaga malami ne, ba ɗan tasha ba. Eh, alƙali ne ma a garin Maru, amma sai ya rinka kirkiro hadisan ƙarya. Malai ce wa ba hadisan fi fadaili suwar alqur'ani suratan suratan. Yazo ya kirkiro wani hadisin ƙarya mai tsawo wanda kowace sura sai da ya sa mata falala. Suratul Baqara ga falalarta, Suratul Fatiha ga falala, har zuwa minal jannati wan nas, kowace da falalarta. To waɗannan hadisan in ka zo kana karanta littafan tafsirin da ba su dacewa, to sai ga farkon kowace sura kayan su yi tafsirin sai su kawo, kamar irin su Zamakhshari. Shi yasa tafsirin Zamakhshari al-Kashshaf sai da Ibn Hajar ya bi shi takhrijin hadisan shi, saboda yakan ɗoro irin waɗannan hadisai na fadailus suwar da waɗansu daga cikin malaman tafsiri. Wa qala, ku ji dalilin Nuh al-Jami, shine ɗaya daga cikin malaman jarh wa ta'dil ke cewa jama'a kullu shay'in illa as-sidqa. Suna ce mai Nuhu al-Jami', Nuhun da ya tattara komai, komai Allah ya bashi. Shine malamai suka ce ya tattara komai banda gaskiya. Ita kan bai samu ya taruta ƙarya makarici. Wa qala, ya ce inni ra'aytu an-nas, kawai shi ba ya ga mutane ne a'udu 'an al-Qur'an, sun kauda kai da Qur'ani, ba tilawa, ba yawan karatun Qur'ani, washtaghalu bi fiqhi Abi Hanifata, Kuma sun shagaltu da karatun fiqhun malam Abu Hanifa wa magazi Ibn Ishaq, da karatun ya kun san Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq yana da rubutu da ya game da yaƙunan annabi da yaƙunan da aka yi a musulunci. To ya ga mutane sun shagaltu da karatun wannan, ya'ani fa wada'a zalika, yana nufin saboda wannan ababen guda biyu kirkiro hadisan ƙarya masu bayanin fadalar Qur'ani. To kaga malam Nuhu, inda kana a yanzu, kaga kenan saboda Facebook din da ake yi, da yawan WhatsApp, da yawan Instagram, da yawan YouTube, kaga kullum sai ka kiro sabon ƙarya ke, ko ba haka ba? Tunda shagalar mutanen da ba ta kai ta yanzu, shagalar mutanen da ba ta kai ta yanzu. Shi yasa irin waɗannan ne in ka ce musu to annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya kirkiro min ƙarya to ya kama kujerar shi ta jahannama, jahannama tun a nan duniya. Sai ce a ai mu ba ƙarya muke yi kan annabi ba, muna yin ƙarya ne saboda annabi. Kun fahimci bambancin? Sai su ce nahnu la nakdhibu alayhi, ba kiran ƙarya muke akan shi ba mu ce yayi abin da bai yi ba, amma saboda ɗaukaka darajar shi da addini shi muke yin ƙarya. Lahu la alayhi. Jahilci ke, jahilci ne yake kai mutane wannan. Allahu musta'an. Jahilci ne yake kai irin wannan ne, irin wannan hadisi ne zaka ce duk mai karanta idza waqa bai talauci. Sai ce duk mai karanta idza waqa'atil waqi'a to ba zai taɓa talauci ba a duniya. Allahu musta'an. Malaki khamisan, abu na biyar, المتعصبون لمذهب أو طريقة أو بلد أو متبوع أو قبيلة. المتعصبون masu ta'assubanci shi ne masu tada jijiyoyin wuya kan ƙarya, shi ne ta'assub. Ka zo kana kumbar baki don ba da kariya ga wani akan ƙarya. To al-muta'assibuna li madhhabi, wanda suke tayar da jijiyoyin wuya saboda mazhabarsu. Kun san a musulunci akwai mazahib, mazhabobi da yawa na fiqh. Akwai mazhabar Abu Hanifa, akwai ta Imam Malik, akwai ta Imam Shafi'i, akwai ta Imam Ahmad. Waɗannan su ne suka yi shahara kuma su suka tabbata a yanzu. Sai zahiriya da a cikin ƙasar Mauritania ana samun ɗaiɗaikun 'yan zahiriya. An fahimta? To waɗannan mazhabobin guda biyar ba su kai ba ne, suna da yawa. Akwai Imam Thauri, yana da mazhabar shi. Su al-Imam al-Auza'i suna da mazhaba. Ibn Jarir at-Tabari mai tafsiri shi ma yana da mazhabar kanshi. To sai aka wayi gari kowa yana kishin mazhabar da yake a dan Hanafiya sai ce mazhabar Abu Hanifa ta yi dukkan mazhabobi, sannan shi Abu Hanifa ya yi dukkan malaman mazhab. Dan Malikiya sai ce a'a, Malikiya ta yi dukkan mazhabobi, amma kuma haka Imamu Malik ya yi dukkan malaman mazhaba. Dan Shafi'i ya ce duk ba gaskiya ba, Shafi'i ya yi duk malaman mazhabobi, mazhabar shi ta yi sauran. Haka za ka yi ta har yau ana wannan ta'assub. Akwai wani malami na ƙasar Mauritania da ya rubuta littafi cewa har a yau Muwatta ta yi Bukhari, ce har a yau. Ce saboda Bukharin karan kanshi ai ruwan su Maliku ne ya gina Bukharin da shi. To su Maliku su ne asali, su Bukhari kuma mai reshe. To da asali da reshe wanne yi wani? Ya ce kuma wannan maganar Imamu Shafi'i da yake cewa a duniya bai san wani littafin da ya yi Muwatta ba, ya ce sai ka ji malamai yana cewa wai a abin da ya sa saboda a lokacin ba Bukhari. Ya ce ko da akwai Bukharin haka ne, saboda mai kare ne mazhabar Malikiya. To irin wannan ne sai ka ji mutum ya ce duk hadisin da ya ci karo da mazhabar su to ɗayan biyu ne, ko hadisin bai inganta ba ko an shahe shi. ‘Yan Hanafiya da Abu Huraira ya rawaito hadisin al-Musarra suka ce wannan hadisi ya ci karo da ƙiyasi, suka ce Abu Huraira laysa bi faqihi fal hadithu mardud, ce hadisin ba a karɓe shi saboda Abu Huraira ba faqihi ba ne. ‘Yan Hanafiya suka kirkiro hadisin ƙarya suka ce annabi ya ce sir Abu Hanifata siraju hadhihi umma, lantarkin da ke haskaka wannan al'umma, suka ce kawai shi Abu Hanifa. Ta'assub lil madhhab ke, ta'assubanci ga mazhab, wanda waɗannan hadisan saboda ta'assubanci ake rawaito su, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Su da kansu malaman mazhabar cewa suke idan dai dalili ya tabbata ko hadisi ya inganta to fatawar su tace hadisi. Shi yasa yana da kyau ɗalibi ya karanta Raf'ul Malam an al-a'immat al-a'lam
Da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wanda yana tattauna maka wai me yasa malaman nan ke saɓani. Ba wai da gangan ba ne Imam Malik zai ƙyale hadisi. A akwai uzuruka da sabubukan da ke sa ga sun bar wasu hadisan, ko dai ba su ji hadisin ba, ko ya iso gare su amma ta hanya da'ifiya, ko suna ganin akwai hadisin da ya yi shi ƙarfi, ko suna ganin akwai hadisin nan su ko abin da ya kamata. Da haka su Imam Malik ba su ta'assubanci, amma 'yan baya da suka zo su ne za su masu ta'assubanci. Aw tariqatin, ko dariqa, ko dariqa. Yanzu sai kaji mutum ya ce dariƙar ta yi dukkan dariƙu, sai ce kadiriya ce, sai ce saboda annabi ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Dan Tijaniya ma ya zo ya ce a dariƙar su tayi, sai ce ai su da shugaban ɗariƙar su kullum yana ganin annabi ma kaza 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 da sauran, sai a ƙirƙiro ƙarya saboda mai kare ɗariƙa, saboda kare ɗariƙa. Au baladin, au balad, ko kuma gari. Mutum yana so ya nuna garin su adda daraja, sai ce ai garin su ma annabi sai da ya ba da labarin kaza game da shi. To in hadisi ne ya tabbata game da falalar garin, bai wani nuna duk ɗan garin kuma mutumin kirki, ko da hadisin ya inganta. Yanzu ba annabi ya ce alhikmatu al-imanu yamaniyu ko? To kaga duk ɗan Yaman ne za a ce yana da hikima da imanin? Ba duk ɗan Yaman ba, amma za ka yi samun cikin mutanen Yaman mutanen kirki wanda suke da hikima ko wanda suke da imani. Kamar yanzu kaga ƙasar Makka annabi ya yabe ta, amma su Abuja daga ina suke? Daga can suke. Aw matbu'in, ko wanda ake bi, kamar yanzu ɗan Shi'a, ɗan Shi'a misali, za su sun ƙirƙiro hadisan ƙarya saboda su a ganin suna bin Ahlul Baiti, sai su ta ƙirƙiro hadisan ƙarya game da Ali bin Abi Talib don su ba shi darajar da sahabbai ba su. Kamar yanzu yana da su ce a cikin Alkafi ya buɗe babu, babu al'a'immatu ya'lamuna ma kana wa ma sayakunu. Sai ce annabi ya gani cewa ilimin da ya gabata na al'awwaluna da na al'akhiruna duka Allah ya kaskance shi a cikin Ahlul Baiti. Kaga wannan saboda mai ta'assubi ga wani matbu' aw qabilatin, ko ta kabila. Zai ce kabilar su ta yi dukkan kabilu saboda annabi ma ya yabe su ya ce kaza da kaza. To ko da annabi ya yabi kabilar, ba dan kabilar ba ne zai zama mutumin kirki. Kamar yanzu Banu Tamim, wanda annabi ke cewa ashaddun nas ala Dajjal, sun yi tsanani akan Dajjal, ko ashaddun nas ala shaytan, ko kama qala alayhi salatu wassalam. Wannan bai nuna cewa duk Banu Tamim yana cikin su. An fahimta? Tunda ba lalle ba ne zama to kowa yana ciki. Sannan yad'una ahadith, malaka za ka sun kirkiro hadisan ƙarya fi fadaili ma ta'assabu lahu, dan tabbatar da falalar abin da suke ma ta'assubanci. An fahimci wannan? Wasana'u alaihi, da kuma yabo da maimaita yabo ga wannan abin da suke ma ta'assubanci, mazhabi ne ko gari ne ko ɗariƙa ce ko ƙabila. Sai ya ce mislu Maisaratu Ibnu Abdi Rabbi, kuma Maisara Ibnu Abdi Rabbi alladhi aqarra, wanda ya ba da tabbas da kanshi, annahu wada'a ala an-nabi 70 haditha, ya ce ya kirkiro ma annabi ƙarya cikin hadisai guda 70 fi fadail Ali bin Abi Talib, wanda suke bayanin fadail Ali bin Abi Talib. To abin da suke manta shi, mutum mai daraja bai buƙatar sai kayi ƙarya dan ka nemi mai falala. Yanzu Ali bin Abi Talib ya ishe shi daraja nassoshin da suka yi bayanin falalar muhajirun a cikin Qur'ani, nassoshin da suka yi bayanin falalar as-sabiquna a cikin Al-Qur'ani, nassoshin da annabi ya nuna falalar Ali wanda nassoshi ne ingantattu, kamar hadisin da aka bashi raya ta abin nan a yaƙin Khaibar, cewa zai ba da raya, wato ya ke ce mata drapo, tuta, yawa zai bayar da tuta a ranar yaƙin Khaibar a hannun mutumin da Allah yana son shi, manzo Allah yana son shi, yana son Allah, yana son manzo Allah, Allah yana son manzo Allah. Wannan kare ya shi Ali ibn Abi Talib. Ƙara akan wannan, shine matashi na farko da ya musulunta. Ƙara akan wannan, yana cikin Ahlul Baiti. Ƙara akan wannan, surukin annabi. Ƙara akan wannan, khalifa ne daga cikin khulafa'ur rashidun. Ƙara akan wannan, yana cikin al-ashrul mubashshirun bil janna. Wannan falalar ta ishe ba sai ka mai ƙarya ba. Kamar yadda me ake cewa Abubakar radiyallahu anhu, shi ma za ga wanda suke son Abubakar
Da waɗansu daga cikin Ahlus sunna sai ga sun kirkiro hadisan ƙarya saboda falalar abu, su tabbatar da falalar Abubakar, wai dan raddi ga yan Shi'a. Kawai a tsaya bakin abin da ya inganta, ba buƙatar sai an yi ƙarya ko sai an yi ƙage. Yana ganin mu kwana nan tun da wannan matsalar sabon darasi.